من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. أمة الشيخ يحضر لنا بهذا المحضر والخاطف بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka mai albarka wadda ita ce halka ta 19 a silsilar karatunmu na Muktasar al-Akhdari. A halka ta 18 mun samu matsala ta abin ɗauka ya yanke ba tare da mun yi sallama ba. So za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan halka ɗin. Za mu tashi inda malam yake cewa shakku fil nuqsani ka tahaqquqihi. Duk mutumin da yayi shakka a cikin ragi wani abu a sallah, to wannan shakkar ya ɗauke ta kamar haka ne ma, kamar tabbas ne kawai. Kana shakka wai na yi raka'an biyun nan ko ɗaya ce, kawai ka ɗauka ɗaya ce. Wannan shakkar ka ɗauke ta kawai da gaske ne, haka nan ne kawai ka taƙuƙi. Duk wanda ya kokonto na cewa bai yi abu ba, to kawai zai ɗauke shi bai yin ba kawai. Ka yi kokonto cikin baka yi ba, to kawai baka yin ba. Shi ne ce faman shakka fi raka'atin aw sajadatin ata biha wa sajada ba'da salami. Duk mutumin da ya kokonto cikin yin ruku'u ko kuma raka'ar gabaki ɗayanta ko kuma cikin sujjada, shin yayi ko bai yi ba, to kawai ya ɗauka a bai yi ba sai yayi. Bayan nan in yayi sallama sai ba'di. Wa in shakka fi salami sallama in kana qariban. Idan kuma kokonto ne yake yi, wai tsaya da na yi sallan nan na yi sallama ko ban yi ba, to in a kusa ne inda kai sallan ne baka kai ga tashi ba kake wannan tunanin, sai ka ce assalamu alaikum. Wa in shakka fi salami sallama in kana qariban wala sujuda alaihi. To amma a nan ba za ka yi sujjada ba, babu sujjadan ba dai akan ka, babu sujjadan kabli. Kawai kayi shakka cewa kayi sallama ko baka yi ba, kuma kana zauna inda kai sallan ne kai wake wannan tunanin wai na yi sallama ko ban yi ba, sai ka ce assalamu alaikum, ba kabli ba ba'di. Wa in tsala badalan salatu. Amma in sai da aka juma sannan ka fara tunani wai tsaya sallan nan da ni ɗazun nan wai na yi sallama ma ko ban yi ba, to sallar ta ɓaci, sai ka tashi ka sake wata. Wal muwaswisu yatrukul waswasata min qalbihi. Amma mutumin da shi Allah ya jarabce shi da ciwon yawan kokonto, yana yawan kokonto, na yi a ban yi ba, na yi a ya haka yake kusan duk lokacin da zai shiga lamarin shi na sallah ko wani abu sai yayi kokonto. Shine wanda malaman suke cewa wanda kokonto ya aura. To wannan yatrukul waswasata min qalbihi, zai bar duk wani waswasin da zuciyar shi take masa. Wala ya'ti bima shakka fihi. In ya zo sallah duk abin da ya kokwantar na yi ko ban yi ba, kawai ba sai yayi ba. Amma walakin yasjudu ba'da salami, zai nizamci yin sujjada ba'di. Sawa'un shakka fi ziyaratin aw nuqsanin, shin wannan shakkar a ƙari ne yake yin ta ko a ragi? Duk abin da ya shakka yanzu ba sai ya kawo ba. Wanda in yayi shakka yake kawo abin da ya shakka shine wanda kokonto bai aura ba. Amma wanda kokonto riga ya aure shi ko yaushe cikin kokonto yake, to wannan kawai zai nizamci ba'adi bayan sallah ne. Amma duk abin da ya kokwanton yayi ko bai yi ba, ba zai yi shi ba. Wa man jahara fil qunuti fala sujuda alaihi. Mutumin da ya zo zai yi alqunutu sai ya bayyana shi, to babu sujada akan shi. Mun sani dai mu a malikiya bayyana alqunutu makruhi ne, ba a son bayyana shi, ana so ne a yi shi a rada. To duk mutumin da ya zo ya bayyana shi ko da mantuwa ko da gangan, ba zai yi sujada ko kaɗan ba, ko ƙabli ko ba'adi. Walakin nahu yukrahu amduhu, amma dai a yi shi da gangam a bayyane makruhi ne mu a malikiya, ko da ku akwai mazahib din da suna ganin ba makruhi ba ne. Wa man zada surata fi rak'ataini al-akhirataini fala sujuda alayhi. Haka mutumin da ya zo, mun sani duk lokacin da sallah mai raka'a uku kamar magariba, kaga raka'a ɗayan nan ta ƙarshe Fatiha kaɗai ake karanta ba sura. Sallah mai raka'a huɗu kamar isha'i, kamar la'asar, kamar azhar, kaga raka'o'i biyu na ƙarshe Fatiha kawai ake karanta ba sura. To menene matsayin mutumin da ya zo a wannan raka'o'in na ƙarshe Wanda Fatiha kawai ake karanta, shi da ya zo sai karanta Fatiha da sura, shin ya ɓata sallar shi? A sallar shi bata ɓaci ba. Shin zai sujjadar rafkanuwa? Ba zai sujjada ba, shikenan. Mutumin duk da ya karanta sura a raka'o'in nan na ƙarshe waɗanda ba a yin sura a cikinsu, idan magariba ce raka'a ɗaya ta ƙarshe, idan waɗannan masu huɗun ne raka'a biyu biyu na ƙarshe Fatiha kawai ne, amma da ya zo sai karanta Fatiha da sura, wannan ba zai yi sujjada ƙabli ba, ba zai yi ba'adi ba, kuma sallar shi ba ta ɓaci ba ta rana. Wa man sami'a zikra Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa huwa fi salati fa salla alaihi fala shay'a alaihi. Duk mutumin da yana sallah can sai ya ji wani ya kira sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ka yanke duk abin da kake na cikin sallan kace sallallahu alaihi wasallama, babu komai akan shi, ya ma kyauta, ya ma kyauta, babu komai akan shi. Mun an ce babu komai, ba ɓacewar sallah, ba zunubi ko ɗaya, ba kabli, ba ba'adi. Ka ku sunan ka ga koyo Annabi sallallahu alaihi wasallam salatin, ka ga ba cikin sallan ba ne, amma kana cikin sallan ko kana cikin karatun Fatiha ko kana cikin karatun sura ko kana cikin sujjada ko kana cikin ruku'u, ka ji an ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce sallallahu alaihi wasallama a inda kake, ba komai, falashi alaihi, ba komai akan shi. Sawa'un kana sahiyan aw amidan aw qa'iman aw jalisan, babu komai akan shi. Malam ya ƙara jaddace ba komai fa, ko da mantuwa yayi, ko da gangam yayi, ko da a tsayuwar sallah ne, ko da a lokacin zaman sallah ne, duk ba laifin komai akan shi. Wa man qara'a surataini aw akthara fi raka'atin wahidatin aw kharaja min suratin ila sura aw raka'a qabla tamami sura fala shay'a alayhi fi jami'i dhalik. Yace mutumin da ya zo sallah a sarrako'in da ake karanta Fatiha da sura, da ya zo me kawai karanta sura ɗaya sai karanta sura biyu, babu laifi kuma babu kabli akan shi, babu adi. Ɗaya kenan. Aw kharaja min suratin ila suratin, ko kuma yana cikin karatun sura ya fara karanta wannan sai ya fita, ya karanta aya ɗaya, biyu, uku a ciki, sai ya fita sai ya shiga wata sura ya sake karanto aya ɗaya, biyu, uku, shi ma babu komai akan shi. Aw raka'a qabla tamami sura, ko kuma a'a ya fara karanta sura kafin ya kai ƙarshen ta, kawai sai ya tsaya haka nan ya ruku'u. Yace duk kum fala shay'a alayhi fi jami'i dhalik, a cikin duka wannan abubuwa guda uku da ya aikata babu komai akan shi, ba laifi, ba ɓacewar sallah, ba kabli, ba ba'adi. Wato abun guda uku ga su a suran da ake karanta Fatiha da rakon da ake karanta Fatiha da sura, sai ka karanta sura biyu, ba komai. Sai kuma a sura biyu ne ka karanta ko fiye da haka, da ya ce biyu fa ba wai yana nufin biyun kaɗai ba, ko an fi biyun ba komai. Suran biyu ne karanta ma baka cika su ba, ka fara wannan baka ida ba, ka sake ka koma ka kamo waccan, shi ma ba komai. Ko kuma ka fara surar ba ma ka ida ta ba, kawai sai kai ruku'u, duk wacce wannan ba komai, ba komai, bai ɓata sallah ba, kuma ba kabli ba ba'adi. Wa man ashara fi salatihi bi yadihi aw ra'sihi fala shay alayhi. Mutumin da yake sallah sai yayi ishara da kanshi a cikin sallah, yayi nuni da ka haka, yayi nuni da kanshi haka. Misali kana sallah sai wani ya zo na tambayan ka wani abu, kai kana sallah ba kai magana ba, sai ka gyada kai haka, ishara ce, gyada kanka sama haka, alamar eh, sai ce ba komai. Ko ka girgiza kanka, alamar a'a, ba komai. Ko kuma isharar da kai da hannunka ne, ana neman wani abu gaban ka haka kana sallah, sai ka nuna shi ka ce gashi haka misali, sai ka nuna da hannunka can. Ko kuma kai wa wani haka alaman ya jira ka, ko alaman ya tafi kar ya jira ka. Duka wannan malam ya ce falashi alaihi, ma'anan falashi a nan sallan shi bata ɓaci ko ba zai yi sujjadar rabkanuwa ba, shine ma'anan falashi a. Wa man karrara al-fatihata, duk mutumin da ya karrara Fatiha, mutumin da ya karrara Fatiha wa man karrara Fatiha ta, mutumin da ya karrara Fatiha sahiyan da mantuwa, sajada ba'da salami, zai yi sujjada ba'adi. Ma'ana ka manta sai kai Fatiha sau biyu a sallah, wannan kana da sujjada ba'adi. Wa in kana amidan fa zahirul butlan. Idan kuma da gangam yayi, akwai zance biyu, amma zance mafi inganci shine sallar ta ɓaci innan gaba. Kaga abin da na faɗa kenan yadda malaman mu suke yi a baya. In sun kawo maganganu, yanzu da wasu ne sai ce wasu sun ce ta yi, wasu sun ce ta ɓaci. To da ke ya san maganar haka ne sai ce to mafi ingancin magana shine ta ɓaci. Kaga kenan A nan zaka fahimci akwai waɗansu kenan wanda suka tafi akan cewa bata ɓaci ba, amma dai dalilin su bai da ƙarfi, shi ce kawai fa zahiru al-butlan, kawai abin da yafi bayyana dai, wato abin da yafi bayyana kenan akwai waɗanda suna da tawili akan wannan maganar wajen tabbatar da sallar. Sai ce to amma abin da su suka tafi akai, saboda shine dalilin da yafi ƙarfi, shine idan mutum ya maimaita Fatiha da gangan a cikin sallah, wannan sallar tashi ta ɓaci. Amma ta zakara surata, mutumin duk da ya tuna sura, mutumin duk da ya tuna sura ba da inhina'ihi ila ruku'i, bayan sai da ya ruku'u sannan sai tuna bai yi karatun sura ba, fala yarji'u ilaiha, to wannan ba zai dawo kuma dan ya karanta surar ba. Wannan mutum ne yana sallah ya karanta Fatiha, kuma ya kamata Fatiha da sura ne, bai tuna bai yi sura ba sai da ya ruku'u, sai ya tuna, to ba zai ɗago sama ya ɗago daga ruku'un ba dan ya zo karanta Fatiha ya karanta surar. A'a, ya zai yi? Kawai zai wuce. Dan a ka'ida ba a baro farilla a dawo sunna, ba a dawo farilla ko a alwala ko a sallah. Duk lokacin da ka bar wata sunna baka tuna ba sai da kashi, to ba za ka sako farilla ba dan sunna, kawai za ka wuce ne. In a alwala ne misali, sai ka gama sai ka dawo kai wannan sunna, sai ka gama alwalar da sai ka dawo kai wannan sunna da ka bari. Misali mutum ya manta kuskuren baki, bai tuna ba sai da ya fara wanke fuska, to ba za ka sako fuskar ba ka dawo kuskuren baki, ai ba a barin farilla dan sunna, kawai za ka ci gaba. In ka ida alwalan duka sai ka kurkure baki, shikenan. To haka mutumin da ya yi ruku'u, ruku'u sujjada, ruku'u farilla ne a sallah, amma karatun sura sunna ne. Kaga ba ka sako farilla dan sunna ba, wato sai ka zarce da sallar ka kawai. Kenan yanzu ya tabbata wannan raka'ar baka yi mata Fatiha, baka yi mata sura ba, to ka bar sunna guda biyu akalla ko guda uku. Ka bar karatun sura, ka bar tsayuwa dan karatun sura, ka bar bayyana karatu in lokacin bayyanawa ne, ko ɓoye karatu lokacin ɓoyewa ne. Kaga sunnoni guda uku ka bari, sai ka yi ba'adi, sai ka yi kabli, shikenan. Haka mutum zai yi kabli. Annan bai faɗi me zai yi ba. Wa man tazakkara surata ba'da inhina'i ila ruku'i fala yarju ilaiha, to bai faɗi me zai yi ba, kawai zai wuce ya ce ba zai dawo ba. To abin da zai yi shine sujada kabli. Kara sirra aw al-jahra qabla ar-ruku'i a'ada al-qira'ata. Amma shin mutumin da ya manta bayyana karatu a inda ake bayyanawa sai ya ɓoye, amma kafin ya yi ruku'u sai ya tuna, ya zai yi? Ko kuma inda ake ɓoyewa bai ɓoye ba sai a bayyane, ya zai yi? Shine sai a adal qira'ata, sai maimaita wannan karatun. Fa in kana zalika fi surati wahdaha adaha wala sujuda alaihi. Maimaicin a sura ne kawai. Misali da ka zo za ka yi sallar bayyana karatu ake, sai ka karanta Fatiha a bayyane, sai ka karanta sura a ɓoye ka manta, amma kafin kai ruku'u sai ka tuna, ashe fa surar na ɓoye ne nake yi kuma kamata in bayyana, sai ka maimaita shi, to wannan babu sujjada a kanka. Sai ka sake wata surar a bayyane, ba sujjada. Haka ko gurin ɓoyewa ne sai ka bayyana, ko gurin bayyana sai ka, amma a sura kaɗai Fatiha ka yadda yake, a wajen sura ne ka manta, amma kafin kai ruku'u ka tuna, sai ka maimaita karatun surar, to wannan babu komai akan ka cikin kabli ko ba'adi ko bacewar sallah, sallan ka yayi, ba kabli ko ba'adi. Sai ce fa in kana wa in kana fil Fatihati a'adaha wa sajada ba'da salami. Amma idan duka mantuwar ta hada karatun ne gaba ɗaya da Fatihar da surar, baka tuna ba sai da ka tashi yin ruku'u, kafin kai ruku'u sai ka tuna, to zaka sake maimaita Fatihar, ka maimaita surar a mahallin yadda suke, sai ka yi sujjada ba'adi yanzu, sujjada ba'adi. Saɓanin da sai da kai ruku'u ka tuna, to shikenan ba za ka maimaita karatun ba, amma me za ka yi shine sai ka diba in wajen ɓoyewa ne ka bayyana sai ka yi ba'adi, in wajen bayyana ne ka ɓoye sai ka yi ƙabli. Amma yanzu tun da ka maimaita, to ko ɓoyewar ne ko bayyanawar ne, tun da ka maimaita za a rinjayar da Fatiha biyu ta shiga cikin sallar. To saboda Fatiha biyu ta shiga cikin sallar, to yanzu ba'adi ce a kanka, za a rinjayar a nan ne ba'adi take rinjayar sujjada ƙabli. Wato ƴan uwa masu sauraron karatun nan, ina fatan da ana fahimtar abin sosai. A wannan littafin ya warware abubuwa da yawa cikin abin da ya shafi harkan ƙabli da ba'adi, kuma dukkan malamai da ɗaliban ilimi da dukkan ma waɗanda ma ba su yi zurfi a cikin karatu ba za ka iske sun karanta wannan littafin, amma ana samun rikici har yanzu a cikin ƙabli da ba'adi. Wato tsayawa ne ba a aji hankali wajen fahimtar shi ne, yana da ɗan rikici gurin warwarewa. Akwai buƙatan a ce an nutsu an aje hankali a gurin fahimtar shi. Allah ya sa za mu samu haka ɗin, albarka na sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce wa in fata bir ruku'i sajada li tarki jahri qabla salam wa li tarki sirri ba'da salam. Yace amma idan bai samu riskar da wannan din ba, wato bai tuna ba har sai da yi ruku'u, sannan sai tuna, ai na ɓoye gurin ko da ya kamata a bayyana ne, to sai kabli. Ko kuma na bayyana gurin da ya kamata a ɓoye ne, sai ba'adi. Sawa'un kana fil fatihati aw surati wahdaha, wannan hukuncin duk ɗaya ne, Fatiha a cikin karatun ya haɗa Fatiha da sura duka ko kuma sura kaɗai, in dai ba a riskar da shi ba, to a nan za a yi kabli. Idan wajen a bayyanawa ne sai aka ɓoye, za a yi ba'adi, wajen ɓoyewa ne sai aka bayyana. Wa man dhahika fi salati batalat. Duk mutumin da yayi dariya a cikin sallah, sallar shi ta ɓaci, amma dariya da sauti banda murmushi. Sawa'un kana sahiyan aw amidan, ita dariya tana ɓata sallah ko da gangam akai ko da mantuwa. Kaji magana ma da mantuwa tan kabli a ba'adi ake yi a ɗora ta, amma in dai dariya ce ko da mantuwa aka yi dariya, ba'adi wannan sallan ta ɓaci. Amma ko magana kai in dai da mantuwa ne, to za ka yi ba'adi, shikenan sallan ka bata ɓaci ba, ta gyaru. Amma in dai dariya ce ko da mantuwa ka yi dariya a cikin sallah, sallan ka ta ɓaci. Sai ce wala yadhaku fi salatihi illa ghafilun mutala'ibun. Abin da ya sanya aka ce sallan ta ɓaci, duk wanda kaga yayi dariya a cikin sallah, wannan mutumin rabkananne ne kuma mai ɗaukan addini kaman kayan wasa, mai wasa da addini ne. So da haka wannan ukubar ta sanya kawai ba a buƙatar sallar shi, sai ya sake. Saboda dalili, a dariya ƙarar mun sani tana kore farilla cikin farillan sallah. Menene farillan? Shine al-itmi'inan, nutsuwa a cikin sallah. Babu nutsuwa a cikin dariya. So da haka kenan a ka'idan cewa duk wanda ya bar farilla, wannan sallar ba ta ɗoruwa da wani abu. To kaga kenan wanda ya bar nutsuwa a cikin sallah, kaga ya bar farilla. So da haka wannan sallar tashi babu ta, dole sai ya sake. Wal mu'minu, sai ce shi mumini yadda yake, idza qama lis salati, in ya tashi zai yi sallah, a arada bi qalbihi an kulli ma siwa Allah subhanahu, zai juya da zuciyar shi daga dukkan wani Allah, ya kau da kai daga dukkan wani Allah tabaraka ta'ala, ya juyar da zuciyar shi daga dukkan wani Allah tabaraka ta'ala. Wa taraka duniya wa ma fiha, da duniyar da abin da yake cikin duniyar duk zai tattara ya bari, hatta ya hadura bi qalbihi jalalallahi subhanahu wa azamatuhu, har dai ya kai da zuciyar shi ya halarto girman Allah da buwayar Allah tabaraka wa ta'ala. Wa yarta'i da qalbuhu, zuciyar shi ya zama tana raurawa, wa tarhaba, tana jin tsoro na, wa tarhaba nafsu, zuciyar shi tana jin tsoro min haibatillahi jalla jalaluhu, saboda haiba da kwarjini na Allah tabaraka wa ta'ala. Fa hazihi salatul muttaqin. To wannan ita ce sallar masu takawa, masu jin tsoron Allah. Wanda kuka ga yayi dariya, ai kaga wannan bai fuska, bai kauda zuciyar shi daga wani Allah ba, shi ya sanya ma har ya ga wani Allah ya bashi dariya. Sannan bai halarto girman Allah ba, sannan zuciyar shi tsoron nan da raurawa na jin haibar Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi tasiri a cikin zuciyar shi. Saboda wannan sallar ba ta muttaquna ba ne. Inna shi ko yana maran Allah, Allah baya amsa duk abin da ba masu jin tsoron shi suke ba. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana amsar ibada ne daga waɗanda suka ji tsoron Allah. To sallar muttaqun ita Allah yake amsa. Ashe duk sallar da ba ta almuttaquna ba, Allah baya amsar ta. To shi ya sanya waccan sallar aka ce inda an yi dariya an tabbata ba irin sallar masu jin tsoron Allah ba, shi kenan Allah bai amsa ba. Wala shay alaihi fi tabassumi ce, amma idan murmushi ne wannan ba komai, ba na ba komai a nan fa. In kun ji fala shay fala shay, ba wai yana magana akan zunubi ko rashin zunubi, a'a, sallar dai ta yi kuma ba zai kabli ko ba ba, shi ake nufi. Amma an yi laifi ko ba ba shi ne maganar da yake nan ba. Dan kullun kar mu ji an ce wala shay alaihi sai mu ɗauka kamar wai baya da laifi. A'a, kawai dai babu nauyin kabli akan shi ko nauyin ba'adi akan shi ko nauyin sake wannan sallar, shikenan an barta. Shi da abin da kawai ke nufi. Wa buka'ul khashi fi salati muktafaru. Mutumin da tsoron Allah ya kama shi a cikin sallah sai ya fashe da kuka yana cikin sallah, wannan kukan ana masa fata Allah ya masa yafiya akan shi, abun nema, abun yi wa raja'in gafara ne. Wato shi ma a nan ba ana so ba ne, a'a, mutafarin da kawai ana fatan dai abu ne da Allah zai iya mai gafara, ba a kama shi da laifin wannan ba. Kenan in haka ne kuka da ba na tsoron Allah ba cikin sallah kenan zai ɓatar da sallah. Wa man ansata lil mutahaddithin qalilan fala shay alayhi. Mutumin da yana sallah Sai wani yana surutu kusa da shi ko yana magana, sai ɗan yi shiru kaɗan saboda wannan mai surutun ko wannan mai maganar, fala shay'a alaihi, wannan shirin bai bata mai sallah ba, kuma bai dora mai kabli ko ba'adi ba. Wa man qama min raka'atayn qabla al-julusi fa in tazakkara qabla an yufariqa al-ardha bi yadayhi wa rukbatayhi raja'a ila al-julusi wala sujuda alaihi. Mutumin da ya tashi ya zo ya yi raka'a biyu, mun san a ka'ida raka'a biyu in an yi ai za a zauna a yi tahiya, wata ma bayan tahiyar za a sallame, kamar mafi yawan sallolin nafila, kamar sallar asuba, kamar sallar juma'a, za ka ga daga biyun ne shikenan sai a sallame. To ko da za a ƙara bayan biyun ne, to za a zauna a yi tahiya sai kuma a tashi a ƙara. To mutumin da ya manta ƙama sai ya miƙe min raka'atayn bayan ya raka'a biyu qabla julusi kafin ya zauna, sai yi yunkurin zai miƙe. Fa in tazakkara qabla an yufariqa al-ardh bi yadayhi, to idan ya tuna kafin ya rabu da ƙasa a tafukan hannayen shi wa rukubataihi da gwiwoyin shi kafin su rabu da ƙasa, sai ya tuna, raja ilal julusi, sai ya koma zauna. Ma'ana ya yunkura haka ya ɗaga zai miƙe, amma tafin shi da gwiwoyin shi ba su rabu da ƙasa ba, to zai iya komawa. In ya koma yanzu fala sujuda alaihi, ba sai ya sujjadar rabkanwa ba, shikenan. An lura wato. Amma wa in faraka, idan kuma bai tuna ba sai da gwiwoyin shi da hannayen shi suka rabu da ƙasa, to yana da zaɓi guda biyu a nan. Zaɓin guda biyu shine na farko tamada, kawai ya zarce, walam yarji, ba zai dawo ba, kawai zarce shikenan, ya bar zaman ya ƙyale shi. Amma wa sajada qabla salami, sai ci gaba da sallar shi kawai, in ya cika ta sai ya cika sauran rako'in da suka rage. Idan kamar isha'i ce ko magariba ko azhar ko asar, kawai zai miƙe sai ya ci ko biyun, sai ya zama ɗaya, ya yi tahiya, sai ya yi sujjada qabli, sai ya sake tahiya ya sallame, shikenan. In raja, idan kuma har bayan ya miƙe da ya tuna bai zauna ba, sai ya koma ya zauna ba'dal mufaraqati, bayan sai da hannayen shi da gwiwoyin shi suka bar ƙasa, to a nan wa ba'dal qiyami, bayan tsayuwa, sahiyan aw amidan, shin da gangam ne da ya miƙe din da gangam ya dawo ko kuma mantawa yayi ne shi yasa ya sake dawowa? Ya san dai bai yi zama ba, da ya miƙe sai ya tuna bai zauna ba, sai ya sake dawowa ya zauna. To wannan sahhat salatuhu wa sujada ba'da salami, sallan shi tayi, sai dai kawai zai yi sujada bayan sallama. Waman, an fahimci wannan? Allah ya sa an gane. Waman nafaka fi salatihi, mutumin da yayi busa a cikin sallar shi sahiyan da mantuwa, sujada ba'da salami, zai sujada ba'di. Wa in kana amidan batalat salatuhu, idan kuma da gangam yayi sallar shi ta ɓaci. Menene busa? Haka ka hura wani abu, uf, uf. A dukkanin mutumin da ya tsaya ya kula zai ga duk lokacin da ka hura wani abu da bakinka, za ka ga aƙalla akwai harafi na alif da ha'un da ya fita daga bakinka, alhamza da ha'un, an ji? To wannan ai magana ce. Shi yasa aka ce to idan ka yi da mantuwa, hukuncinka hukuncin wanda ya magana da mantuwa ne, sai yi sujjada ba'di. Idan ka yi da gangan, hukuncinka hukuncin wanda ya magana ne da gangan, sallar ta ɓaci. Saboda haka duk wanda ya hura wani abu yana sallah, to kai a ganinka kana ganin hurawa ne, amma a ganin malaman fiqihu suna ganin ai furi ce, dan duk hura abin da ka hura labudda akwai harafi na alif na alhamza da ha'un da ya fita daga bakinka, uf uf, ko? To saboda haka ya zama magana kenan. Dama magana menene? Sauti mai harfa ai shine magana ai. Sai ce to idan da mantuwa ne sai yayi ba'adi, idan da gangam ne kuma sallar ta ɓaci. Wa man atasa fi salatihi, mutumin da yana sallah sai ya atishawa, fala yashtaghilu fil hamdi, to kar ya shagala, ba zai shagala ba da cewa alhamdulillah. Kana cikin sallah sai kai atishawa, ba za ka ce alhamdulillah ba, kar wannan ya dame ka. Wala yaruddu ala man shammatahu, idan kuma da kai atishawar sai wani yana gefe ya ce maka yarhamukallah, to kar ka maida masa addu'a nan da ake yaghfir lahu li wa lakum ko yahdikumullahu sallam, yahdikumullahu sulhu balakum, ko ba sai ka maida masa ba, kar ka maida addu'a ga wanda yayi tashmitin ka lokacin da kai atishawa. Wala yushammitu atisan, sannan kuma kai ma in ka ji wani yayi atishawa kusa da kai ya ce alhamdulillah, fa in hamidallah fala shay alaihi. Amma idan kuma da kana atishawan, wato abubuwa guda uku ne dangane da atishawa a sallah. Na farko, kai da kai atishawar ba za ka ce alhamdulillah ba, amma in ka ce alhamdulillah sallan ka bai ɓaci ba.
Kuma ba ƙauli ba ba'adi. Na biyu, lokacin da kai atishawan ka ce alhamdulillah, wani a gefen ka sai ce yarhamukallah, ba za ka maida mai addu'a ba. Na uku, wani ne a gefen ka kaji yayi atishawa kana sallah sai ce alhamdulillah, ba za ka ce masa yarhamukallahu ba. Wa man tatha'aba fi salati saddafahu wala yanfusu illa fi thawbihi min ghairi ikhraj hurufi. Idan mutum yana sallah sai hamma ta zo masa, to ya rufe bakin shi, sa hannun shi ya rufe bakin shi. Wala yanfusu illa fi thawbihi, amma abin da ake na idan an yi hamma za a dan tofar da haka, sai ce to kar ya tofar sai a cikin tufashi, sai haka ya kare tufashi sai dan tofa a jiki, min ghairi ikhraj hurufin, amma ya tabbata cewa lokacin da zai tofa din kar haruffa su fitar, kar ya zama haruffa sun fita daga bakin shi. Dan in haruffa sun fita daga bakin shi ya koma magana kenan, kamar hurawa ne kenan, zai zama a sallar shi inda mantuwa yayi zai yi ba'adi, in kuma da gangam yayi zai yi a sallar ya ɓaci ga baki ɗaya. Wa man shakka fi hadathin, mutumin da ya kokonto a cikin karyewan alwala au najasatin ko kuma najasa, fatafakkara fi salatihi qalilan, sai tsaya yayi tunani a cikin sallar shi dan ya tabbatar yake kwanto. Kana sallah sai ka tunanin anya ni fa alwala ta kaman ban da alwala, ko kuma ɗazu fa kaman akwai tufar nan da ke jikina kaman akwai najasa, amma kokonto ne kake, sai ka dan yi shiru a cikin sallah kai tafakkuri dan ka gano haƙiƙa. Sun mata ya kana tsaharata, daga baya bayan ka yi tunani sai ka oke, eh, ya tabbata na yi alwala, ko kuma wannan tufan ba najasa a jiki, sai kawai ka ci gaba da sallanka. Falashi alai, wannan dan shiru din da kai wannan tunanin babu laifi a kanka, ma'ana ba laifi ba, wato ba ɓacewar sallah, ba ƙabli, ba ba'adi. Wannan shine. Ina ga saboda lokaci za mu tsaya a nan. Wanda muka faɗe shi dai Allah ba mu ladan shi, wanda muka kure Allah gafarta mana. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.